Kai, to shi yasa ko wallahi in kana da rai kai ƙoƙarin kai wa kanka aikin alheri. Idan ka mutu manta suke da kai, ƴaƴanka ma wallahi manta suke. Watan sanal ahibbatu ba'da ashiri, haka ya ce mai zuhudu, wa qad sirna izaman baliyati. Yace bayan kwana 10 matarka, ƴaƴanka duk sun manta da kai, kana can ka riɓe, sun manta da kai, ko addu'a ba za su yi maka ba. Dan haka in kana da rai, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Wallahi ka duba me ka kulla wa kanka. Kana nan kana ƙoƙarin ka tara musu gidaje, ka tara musu masana'antu, ka tara musu kaza, ka tara musu kaza. Duk in ka tara gaba ɗaya, ba wanda zai ɗibi ₦500 ya kai wa malamai ya ce ku yi wa ubana addu'a, yana ganin ƙyashi. To me yasa ba za ka yi wa kanka ba? Shi yasa in ka samu hali, ka yi marmaza ka yi wa kanka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Abinda Allah ya baka a duniyan nan, kai ƙoƙari ka nemi lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka kuma manta kana da rabo a duniya. In ka samu kuɗi ka cika ƙoshi, ka yi aikin alheri, ‘ya'yanka ka fawwala al'amarinsu ga Allah. Amma in ka shagaltu da su ko za ka wahala ka tara musu. Kai baka ci a nan ba, kai baka yi wa tattalin ka kan can ba. In ka mutu ba za su yi maka addu'a ba, ba wanda zai maka sadaka, ba wanda zai gina masallaci da dukiyar da ka bari ya ce ya yi maka sadaka. Wannan ita ce rayuwar da ake a yau. Waɗannan da kake gani su ne abokanka. Idan a cabinet ne kai ne kwamishina ko kai ne minista ko a ma'aikata kai ne famsec ko kaza, wallahi al'azimi ka zo ka yi mamaki. Ku je ku binciki iyalan Abacha su ba ku labarai masu ban mamaki da ban tausayi. Kowa ya san Abacha ya mutu. Ta shata mutuwa te mai gaggawa, yana tsakiya abubuwa bagatatan haka ta zo mishi. A lokacin duk wani da kake ji wane wane lokacin Abacha ɗin nan gaba ɗaya sai suka watse. Dattijan nan ƙwaya ɗaya shi ya tsaya wa iyalan Abacha, shine Kaloma Ali, shine kawai. Shi ma kuma bai daɗe ba ya sa kai ya tafi. Yanzu ka je ka same su, sun zama abin tausayi. A ce yanzu irin powerful head of state, mutum mai ƙarfi irin Abacha, a birnin Kano ɗan shi ya kasa samun kujerar takarar gwamna tun daga firamare, a ce ana ta rikici. Ka duba me kake tunani. Akwai wani ɗan Zariya nan da yawa Abacha wata siyasa lokacin ya mishi hidima. Alkawari Abacha ya mishi, ya ce kai yaro, eh, na zama shugaban ƙasa kai ne gwamna. Ma'ana umarni kawai yake bayawa, amma yanzu ɗan shi ne, ɗan shi ya fito takara, gashi nan an murɗe an yi kaza. Ina abokan, ina yaran Abacha ɗin, ina suwana da suwane? Wannan abin kuna ganin 'yan siyasa ne da sojoji ko? Wallahi haka malamai suke mafi yawancinsu. Duk wani malami da kuke je ahli sunna, wane da wane da wane, je kaka binciki wani hali zurriya shi suke ciki. Duk an yi watsi da su. Je kaka binciki ahli sunna, wani hali ne 'ya'yan wane suke ciki, wani hali zurriyar wane da wane da wane suke ciki, duk an manta da su. Shine mai zuhudu din yake cewa watan sanal ahibbatu ba'da ashirin, masoyan naka ne bayan kwana 10 sun yi watsi da kai. Wa qad sirna izaman baliyati. Idan waɗannan irin mutane da ake rayuwa da su su ne abokan zama, to tur da irin waɗannan abokan zaman. To a kansu bai kamata ka ɓata rayuwarka ba, kai marmaza kai wa kanka tattalin lahira. Don haka kowa ya faɗaka jama'a. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Ka duba a cikin dukiyar da Allah ya baka, mai kai wa kanka tattalin lahira. A cikin dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, menene kai wanda kai da kanka ka san ka kyautata wa kanka? Na malam, bismillah. Allah ya taimaka. Na'am. Alaikum. Na'am. Na'am, shakka? Na'am.